Barkanku da zuwa shafin mu ta Alqurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Sa in bid'a suke ban haushi. Wai mutum duk ya gama karanta wannan hadisin Isra'i da Miraji, an ɗauki annabi an yi sama, an kwankwasa ƙofa ta ɗaya an buɗe, an kwankwasa ta biyu, an je ta bakwai, an je ina, aka je inda Jibrilu ma ya tsaya, annabi ya wuce ya karɓo sallolin, annabi ya zo sama ta kaza wajen dawo saka hanya zuwa duniya, ya haɗu da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce bai aka baka sallah 50? Ya ce sun yawa, bani Isra'ila an jarrabe su da wannan sun gagara, je nemi kowa al'umma ka sauƙi. Ya sake komawa sama aka rage biyar, ya dawo ya samu Annabi Musa ya ce sake komawa, ya koma da haka da haka har sallolin suka koma raka'a biyar. Bayan sun koma raka'a biyar, annabi ya ce ina jin kunyar Allah ba zan koma ba, ya kawo mana salloli guda biyar. Allah ya ce to ladar ba za a rage ba, in ki sallan nan guda biyar, ladar asalin sallolin nan guda 50 za a baki. Wani dan bidiya sai ya gama karanta wannan a daren Maulidi, sannan kuma bai da Allah yana sama ba. To da annabi ya tafi ina je? Da ya dawo daga ina ya fito? Da ya koma a rage ina ya koma? Wai har zo bai san wai inda Allah yake ba. Inda zai baka haushi kuma sai ya zo zai addu'a. Wa ka miƙa wa hannu? Tunda Allah yana ko ai sai kai.
Eh, ba dan kuma saboda me? To amma idan mutum ya zama mutum ya kame da dukkanin haram, shi yasa annabi yana daga cikin addu'an da yake yi, Allahumma kfini bi halalika an harami waghnini bi fadlika amman siwak. Allah ka wadata ni da halal ɗinka gabarin haram, ka wadata ni daga waninka, ka wadata ni in wadata da kai ba tare da na roƙi waninka ba. In mutum yana wannan addu'an sai Allah ya taimake shi wajen kamewa. Akwai wani kissa da ake kawowa na wani mutum da ya tsinto a Makka. Wala yana zuwa kawai ya fito ba a karya a gidan shi ba, abinci ba komai, yana fitowa kawai sai ya kaci bus da wasu kuɗaɗe masu yawa. Malam, kuɗaɗen yanke talauci ne. Wala yana ganin kuɗin nan kawai sai ya tsinta, sai ya ɗauka, sai ya ga bai game shi ba kuma bai ci giya ba, kawai sai ya tafi gida da shi. Yana zuwa sai ya zauna yana ta nazari ya zai da wannan, ya zai ga, ba wai yana so ya kashe ba, amma ya ga zai ga wannan mai kuɗin. Sai matar take cewa kawai mai amfani da shi, sai ce a wannan kuɗin ba halaliya na ba ne, kuma na san wanda ya da kuɗin yana can cikin tashin hankali. Kawai sai ya fita. Sai kafin ya fita ta ce to amma me zai hana idan ka tashi zuwa cigiyar, tunda kana da buƙata kai ma ka sa wa wannan mai neman kuɗin nasa, in ka je yana cigiya sai ka ce to kai masa dabara, in dai za a ba da kaso kaza cikin kaso kaza za a iya ganin kuɗin. Sai ya fito ko sai ya ga mutumin yana ta da Allah wa ya ga kuɗi kaza da nayar. Sai ya zo ta shi ce kaya da kuɗi kaza ce amma baka samu wanda ya tsinta ba? Ce ban samu ba. Sai ce to me zai hana, tunda dai yanayi da ake cikin yanzu na ga ba wanda zai tsinta kuɗin da ya baka, kuma kuɗin na wajen shi. Sai ce me zai hana ba za ka yi shela cewa duk wanda ya ga kuɗin yana da kaso kaza ba, kai ka riƙe kaza. Kaga duk dabara ce. Ka kasa kashi biyar, ka kasa kuɗin kashi biyar, wanda ya tsinta ɗin ka bashi kashewa kashi ɗaya, kai ka riƙa kashi huɗu. Me zai sa ba za ka yi haka ba? Sai mutum da ya ce wallahi ba zan ba, duk wanda ya tsinci kuɗin nan ya kamun complete, kuma wallahi ko da ya kawo ko mu haɗa a lahira. Shikenan sai ce to Allah ya taimaka, ya sake juya ya koma gida da kuɗin. Ya sake fitowa ya sake kaci da wato yana ta neman wa ya tsinci wannan kuɗin. Ya ce dole ya tsinci kuɗi na da Allah ya kawo min. Sai ce na baka shawara ka yi ɗauka, to me zai hana ba za ka kasa kuɗin kashi huɗu ba, ka ɗauki kashi uku ka ba wanda ya tsinta kashi ɗaya. Sai ce malam complete ke so, ba na buƙatar wani. Ya ce to shi ke da wahala baka kuɗin nan. Shi ko baya so ya ci haram, amma so yake dai idan an ba cigiyar ta tabbata ya bayar, shi ma dan bashi wani abu. Ya sake koma da shi gida ya ce to haba bawa Allah, to a ɗan ƙara kasawa mana. Yayi har ya zo wajajen da ya kamata a ce ya iya samun wani abu. Sai da aka yi wajen kwana da kwanaki. Daga ƙarshe suna haɗuwa sai ya ce masa duk wanda yake da kuɗin na ya kawo, in bai kawo ba mu haɗa a lahira. Kawai sai ya ciro kuɗin sai ya ce ga kaya ka gaji da hara da bacci. Na gaji da hara da bacci da kake ta yi. Kawai sai ya miƙa masa, yana miƙa masa sai ya ce da ba kai ka tsinta? Ya ce a to ni na tsinta mana, ina ta baka shawara ka gane ka gane ka kasa ganewa.
Ni ba na cikin talauci ne ai. Kullum na koma da gida da kuɗin da gida hana da bacci yake. To na gaji da hana da bacci da gaji gwamnan ba ka kaya ka kwan bacci. Sai ya ce to amma bawan Allah zo, wannan kuɗin nama da kake gani ba nawa ba ne. Wasiya aka bani. Ya ce wasiya kamar ya ce wanda ya bani wasiya ya rasu. Eh, kuɗi ya bayar da ya ce ina mai tsoron Allah kawai in bashi wannan kuɗin. To ni dai kuma na tabbatar da duk gaskiya wanda zan haɗu da su ban ga mai tsoron Allah ka ba. Da haka wannan kuɗi ya zama halal malak gare ka. Shikenan. Amma kaga da yaji ya ci ta hanyar me? Shi da abin da malamai suke cewa abin da kake tsammani za ka samu duk arzikin da kake ganin na duniya nan ko ba za ka mutu ba sai ka cinye naka. Ka haƙura kawai, ka natsu kawai. Da arziki da ajali ba wanda zai mutu sai ya kammala su. Ajalinka yana nan, ba wanda ya sai ya kashe ka sai ka kammala. Kananka sai ya gare. In bai kare ba haka an dinga fama kenan, ana tsallake tsallake, ana dan waken zagaye har sai ka kammala ajalinka. To haka arzikinka duk tare suke tafiya, ga arziki ga ajali, kuma dukkansu ba wanda yake sanin sadda suke zuwa. Arziki ba wanda yake sanin sadda yake zuwa, haka ajali ba wanda yake sanin sadda suke zuwa. To abin da kake tsammanin zaka same shi ta hanyar halal haram, inda zaka hakura zai zo ta hanyar wa? Halal. Ɗaya daga cikin magabata ya ce na taho da raƙumina kawai sai na zo wucewa sai na ga ba inda zan aje raƙumin. In na bar raƙumin haka zai je ta yawo je bace. Sai na ga wani mutum na ce riƙe min linzamin raƙumin nan, da Allah zan shiga gida in je in fito, in na fito da Allah sai in wuce. Sai ya bani raƙumi na wuce. Ya ce ina shiga gidan ba da jimawa ba, ina fitowa sai na ga raƙumi nan an cire linzamin an wuce. Shi wanda na ba mu amana ya ci amana. To linzamin kuma da yake yana da ɗan tsada. Ya ce sai kira wani, sai ya ce sai na kira wani, sai na ce je ka kasuwa. Duk inda ka ga wanda yake sai da linzamin ka kama shi, kai ka tambaye shi nawa ne, ka siya ka kawo min kayana. Shikenan sai aka bashi, ya bashi adadi kuɗi na kaza. Sai ya ce shiga kasuwa, yana shiga kuma sai ga wannan mutumin da yake da linzamin a hannunsa da ya saci linzamin. Ya zo ce nawa kake sayarwa, sai ce kaza ne, sai ya mika masa, sai ya da mishi da kayansa. Ya ce nawa ya sayar maka, sai ce adadi kaza. Sai ce Allahu akbar. Da ya haƙura da ya same ki ta hanyar halal, dan abin da nake niyan zan bashi kenan na fito. To duk wani abin da kake tunani, duk abin da kake nema, lafiya, arziki, duka yana nan zuwa. Idan ka ga gaza gajen haƙuri ka same shi, Allah zai baka. In ka neme shi ta hanyar da ba ta Allah zai iya baka, amma matsala ne. Domin Allah dama ya riga ya ce kullun yamiddu ha'ula'i, ko haka ne? Wa ha'ula'i sai ce me? Min ata'i rabbik. Allah ya ce kowa yana mika hannu, wayancan ta hanyar halal, wayannan ta hanyar haram. Kuma Allah ya ce duka ina ba su. Daina tunanin cewa abin da ka ci ta hanyar haram wai kana tunanin cewa a'a ya wadata. A'a, inda ka haƙura dama arzikinka ne zai zo ta hanyar halal. Gajen haƙurinka ya ja maka haka. To shi yasa a wannan babi idan muka duba wanda yake afif mu'affif, wanda yake mai kamewa, wanda yake kamewa kuma yana da iyali, to kuma ba tare da ya duba yawan iyalinsa ya sa ya ci haram ba, to yana daga cikin mutane guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi wa alkawari cewa wa'annan yan aljanna ne. Amma ba yana nufin su uku ba ne kadai, duk wani mutum da yake da aiki irin nasu to yana cikin su. Mun kawo shugaba adali, sai muka kawo mutum mai taushin zuciya, mai kyakkyawan mu'amala. Shi yasa Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kai manzo Allah da ce mutum ne mai kaushin rai, mai kaushin zuciya, ba mai saukin zuciya ba. Duk sahabbai da sun watse sun bakka. Duk sahabbai da sun watse sun bakka. Muna karance da kissar manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da aka zo wani guri an yada zango sa shi da sahabbansa, ya kwanta a ƙarƙashin bishiya. Da ya kwanta a ƙarƙashin bishiya, annabi ya rataye takobinsa, sai annabi bacci ya kwashe shi. Sai ga wani kafiri na maƙin Allah, maƙin annabi, yana zuwa kawai sai tadda annabi yana bacci. Sai ce masha Allah, Na same shi a daidai. Sai ce yanzu kashe annabi zai kai kowa ya huta, tunda ya damu mutane. Da zai kashe annabi sai ya ce a'a, in na kashe shi yana bacci ban more ba. Gwamman tashe shi ya gani ido da ido ya gane wanda ya kashe shi. Sai ya tashi manzo Allah. Annabi yana tashi ko sai ya ga mutumin nan ga takobi a hannunsa. Sai ce Muhammad. Sai annabi ya ce masa na'am. Man yamna'aka minni, waye isa ya kare ka daga gare ni yau? Inda kai ne sai ka fara ba da haƙuri. Ko? Ayi haƙuri, ayi haƙuri. Allah mu riƙe tauhidi, ba wani magana. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa Allah. Kai kaga an faɗa daidai. Wanda zai kare ni daga gare ka shine Allah. Annabi na faɗin wannan kalmar inda ka san arada ta sako masa aka. Kawai sai jikin shi ya fara rawa, sai takobi ya faɗi. Takobi na faɗi sai annabi ya sa hannu sai ya ɗauka. Sai ya ce to kai kuma wa zai kare ka daga gare ni? To kuma mutumin kai mushriki ne, gunki yake bautawa kuma ba gunkin a wajen. Ko kuwa? Daga nan sai fara, sai haiba ya kama shi. Ya ce Muhammadu na san dai kai mai haƙuri ne. Muhammadu na san dai kai baka ɗaukar fansa. Ya dinga faɗan halayen annabi na gari. Ya ce da zai zaka mun haƙuri da yafi, ni na san dai ba wanda zai iya kare ni yau. Sai annabi ya ce to je kana yafe maka. A'a, sai ga annabi ya samu damar da zai iya mishi nama ya ce je kana yafe maka. Ai mutumin nan kawai a dai kissar jama'a malamai suka ce ya musulunta kuma yasa duk ƴan ƙauyensa suka musulunta. Ya je same sai ce ku zo ga annabi, annabin da kuke tunani ga shi ga yadda yake. Ya musulunta kuma yasa duk ƴan ƙauyensa suka musulunta. Saboda halayyar manzo Allah. Da ya kamata musulmi mu ɗauki irin wayannan halayyar.